Malam Dila na Amasko shine yake muku sallama, an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibada. Masu raro, Malam Dila na Amasko shine yake muku sallama, an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibada, ya kawo mana sauƙin rayuwa. Malam da ce lamarin amana a siyasa babu tabbas tsakanin direbobin siyasa da yaranta na mota da kuma mabiya. To amma abin da ya fi ba da mamaki da ɗaure kai shine amana ta iyayen gida, ka ɗaure mutum gindi ya ci zaɓe, bayan kwana kaɗan a ganku a rana. Washin tsananin buƙata ce ke lalata tsakani ko kuwa mazuga ne masu lalata al'amura? Mandla ce wannan magana ta girma tsakanin 'yan siyasa da ke kan ragaman mulki da iyayen gidansu. Domin a gusum ɗinnan a Najeriya yanzu haka akwai rigima har da yunƙurin tsige wani. Mandla na Masko ya ce a nan ɓangaren alƙiblar kafar mamaci, wato jihar 'yan boko, ka zo na zo, ana fama da wata matsala. Misalin wannan jiha ta 'yan boko, can kusa da kan hanyar zuwa cibiyar ƙasa, rikici ya ɓalle da tunan silili tsakanin uba da ɗa a siyasance. Anya in haka ne ya kamata a riƙa yi wa siyasa kiran amana? Anya ba sai da sake baƙo? Anya amana ta gaskiya ce kuwa? A nan ɓangaren gabas akwai jihar da ƙarshen sunanta harfa ne guda huɗu, sun ƙare ne da inkiyar mamaci. Nan ma tafiya dai ake yi ba daɗi tsakanin magaji da ragamar iko ke hannunsa da babban ogan da ya ɗaure masa gindi har ya ci zaɓe ya zama. Idan ka dubi yadda tafiyar take a yanzu, babu abin da zai baka shaidar cewa ana tare. An ga alamun rashin yin komai da hadiman babban oga na can Abuja. Manda ce Allah ya kyauta. Wai shin matsin lamba ta neman kaka gida akan komai kan dalilan son zuciya irin na buƙata shi da ke haddasa wannan kokwa? Lamarin nan ne lallai abin duba ne, ya kamata a duba. Amana tana nema ta zama babu ita tsakanin shugabanni ko iyayen gida da suka ɗaure gindi wani ci zaɓe. Mandla ce duk inda ake tafiya irin ta sa ido tsakanin uban gida da oga, to za a daɗe ana addu'a, domin shaidun kasuwar buƙata da ake ci a siyasance sun tabbatar da shakkun ɗorewar biyayya, musamman idan daɗin kujera da giyar mulki suka tsuma juna a dai wannan lokaci. Mandla ce ni kaina nan na zo kaba, ya kamata a yi min afuwa a saurari wasiƙa ta gaba.